Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Jima'i na maganin bugun zuciya da kan samu al'umma. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a wannan lokaci a wani sabon shirin namu. Bayan nishaɗi da jin daɗi, bincike ya nuna cewa yawan yin jima'i yana ƙara lafiya da kare garkuwar jiki. Ba wannan kaɗai ba, hatta cutar daji da ta yi katutu tsakanin al'umma, saduwa da mata na maganin cutar daji. A lokacin da muke ciki a yanzu, za ka samu cewa wasu mutanen suna fama da cutar rashin isasshen bacci, wanda rashin isasshen baccin na sanadin kawo damuwa tsakanin mutane da hawan jini. Kasancewa jima'i na maganin rashin bacci, ba a nan alfanun na jima'i ya tsaya kaɗai ba, hatta gajiya da yawan kasala jima'in yana maganinsa da kuma ƙara wa mutum farin ciki da walwala tsakanin al'ummar da yake mu'amala da su yau da gobe. A wani sabon bincike da ya bayyana kwanan nan, jima'i na maganin bugun zuciya da kan samu al'umma, sannan yana tabbatar da mutum a matsayinsa yadda yake so da kuma halittar tsarin jikinsa ba tare da wasu matsaloli ba. Saboda haka shi jima'i wata hanya ce da jinsin na mace da namiji za su amfana ga baki ɗaya, kuma yana daga cikin magani mafi kyawu da Allah Maɗaukakin Sarki ya halittar wa halittunsa, saboda binciken ya nuna cewa tsakanin mutane 1,165 'yan shekaru 40 da 'yan shekaru 70, binciken ya bibiyi tarihin lafiyar waɗannan mutane masu waɗannan shekaru domin gano dangantaka tsakanin jima'i da ciwon zuciya. Binciken ya gano cewa mutanen da suka fi yawan aikata jima'i su ne mafi ƙasa da kamuwa da cutar ciwon zuciya. Binciken na da matuƙar muhimmanci saboda waɗanda suka yi binciken sun kula da wasu abubuwa masu muhimmanci kamar lafiyar ɗan adam, daidaituwar jini, ɗabi'ar shan taba ko akasin haka, ko mazan na shan taba ko akasin haka. Sannan binciken ya tabbatar da cewa jima'i shi kaɗai na daƙile haɗarin kamuwa da bugun zuciya. Wani mai bincike a harkokin jima'i, Dr. Justin, ya gabatar, ya ce akwai wani abu na musamman game da aikata jima'i, musamman ma idan hakan ta shafi lafiyar zuciya. Ya ƙara da cewa dalilin da ya sa jima'i yake kawo lafiyar zuciya saboda wani ɓangare ne na motsa jiki kuma yana da ƙarfi wajen magance gajiya, wanda abu ne mai kyawu. Hakan kuma binciken ya gano cewa mazan da suke yin jima'i a kullum na tsawon sati 2 na da ƙarancin hawan jini idan aka kwatanta da waɗanda ba sa yi. Sannan ƙarancin hawan jini na nufin ƙarancin cutar zuciya. Saboda haka ya kamata maza su ƙara ƙwazo wajen samun jima'i akai-akai saboda dalilan lafiya. Allah ya datar da mu, amin.